To, tunda dai dukkanmu mun hallara, ya kamata mu tattauna abin da ya kawo mu, ko kuwa?
Gaskiya ne. To dama na aika ku zo mu zauna ne domin mu fahimci juna kuma mu fita haƙƙin juna.
Haka ne.
Hajiya, kan maganar da kika zo kika same ni da ita, to tunda yanzu ga Minat, ina so ta faɗa da bakinta mu ji daga gare ta.
Na'am. To ai ga Minat ɗin. Sai ta bata ku amsa da bakinta ko?
Ke Minat, ina so ki gaya mana gaskiya, kuma duk abin da ya fito daga wajenki shi za mu riƙa a matsayin hujja. Shin da gaske kina son Jabir kuma za ki iya zaman aure da shi?
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Ina so ki gaya mana gaskiya, Kuma duk abin da ya fito daga wajenki shi za mu riƙa a matsayin hujja. Shin da gaske kina son Jabir kuma za ki iya zaman aure da shi? Minat, ke muke sauraro kuma kin yi shiru.
Minat, an baki dama ki yi magana mana, ki faɗi dukkanin abin da yake ranki.
To ya ka gani, ni na tabbata cewa yarinyar nan wallahi tallahi billahi ba ta son ja. Ba ta son ko kaɗan. So ake a mata dole, a mata auren dole kuma ga ta nan.
Dama haka kuke so. Yarinya a ta tsaye ta a sa ta a gaba a ce za a mata wannan tambayar?
Ya wallahi alƙudaratu ba ta son sa. Dole ake yi mata cewa lalle lalle sai ta so shi kuma ita ce.
To bari in gaya maka, ni da bakina da nata ta tabbatar min ce tana son Jabir.
To amma inda gaske ne tana son sa, ai a gabanki muka tambaye ta me yasa ta yi shiru bata ba da amsa ba.
To ai Minat yarinya ce mai kunya. Ba yadda za a zo a tsiye ta a bainar jama'a ba za ta iya magana ba.
To ai mu ba ma Minat ba. Hatta yaran da suke gidan nan suka taso a gabanmu muna ba su dama su faɗi duk abin da yake ra'ayinsu, ba ma denying. Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Alhaji, aure tsakanin Jabir da Minat wallahi babu fashi. Tunda dai tana son shi, shi ma kuma yana son ta.
Alhajin kike kalla kike gaya masa magana ga da ga. To idan kin isa dan Allah dan Annabi ki je ki daura mata aure magani.
Haka kace?
Haka nace.
Haka kace?
Kwarai da gaske.
To aure ko wallahi babu fashi.
Mu zuba din.
To shikenan, mu zuba mu gani.
Kaji ma. Kaji kalaman ta ya.
Ko me yasa matarka take haka?
Ya babu ruwanka, zan maganin abin. Wallahi ba zan bar wannan abin ya tafi haka ba sai ne maganin abin.
Allah ya sauke.
Minat, ya aka kika zo kika tsaya? Su baban har sun tafi ne?
Ina jin su daga sun tafi.
Da ganin yanayinki kamar an miki wani abu wanda bai miki daɗi ba.
Ni fa kai da tun da aka kira da na san kawai sai an gaya min abin da raina ba zai min daɗi ba.
To ki daina damun kanki mana. Me yasa ba za ki fito ki faɗa musu abin da yake ranki ba?
In faɗa musu? Me zan faɗa musu? Menene ba su sani ba? Ke ma fa kin sani. Menene amfanin in ta magana akan abin da na san ba za a biya min bukatata ba?
Gani na shigo ina jiran ki. Ok. Minatu.
Yawwa. Ina ka je tun ɗazu ina ta neman ka, ina ta zuba ido ban ganka ba.
To ke banda ke da abinki, mutum kamata a ce ya rasa gurin tafiya?
Na san kana da guraren zuwa da yawa, amma tunda ka san bana so ka nesa da ni, me yasa ba za ka ringa tafiya da ni ba da inda za ka?
To duk inda zan je zaki je?
Sosai ma kuwa.
In dai ko haka ne, daga yau duk inda zan je kafa ta kafarki.
Na ji daɗi.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Gurin Jabir zani. A'a, Jabir ɗin ya sani, a sai dai in ƙara sanar da shi. To ba damuwa, an je zan faɗa mishi.
Burin Masoyi, burin masoyi,
Minat, ya kamata ki gane cewa ina matuƙar son ki. Idan kika juya mar baya, ban san ya rayuwata za ta kasance ba tare da ke ba.
Jabir, kana ɗaya daga cikin mutanen da nake girmamawa. Amma kai ma ka san akwai wanda kake so.
No, Minat, ki bar maganar Fadila. Ya kamata ki gane cewa mun rufe wannan babu.
Babin so baya rufuwa, babu wanda zai iya gaya ma zai rufe babin so. Kar ka tattago abin da ka san ba za ka iya ba don ka faranta min.
Oh my God.
Assalamu alaikum. Kai. Yau ina cikin farin ciki. Dan ban fulan nan.
Ha, ke, ya ke ba gwanar gyara ba, ina gyara kuma za ki zo ki ɓata min.
Ba za ki gane ba ne, yau ina cikin farin ciki. Ya kamata in kyautar wani abu nawa. Kin san me ya Nasir ya ce mu?
Ta ya za in sani ni da ba a gabana aka yi ba?
Ya ce min daga yanzu duk inda za shi da ni zai dinga tafiya. Ni zan dinga raka shi.
To wannan ai ba wani abu ba ne. Zai iya yi wa kowa wannan albishir ɗin, ciki har da masu aikin gidan nan.
A'a, ba za ki gane ba ne. Kin san kuwa san ne na mu wannan albishir ɗin da na kalli cikin idonsa, tsantsar soyayya na gani.
Kin ga, dan Allah yanzu dai ki tashi, idan na gama gyaran sai ki zo mu ƙarasa magana.
Wai ya zan kawo miki labarin farin ciki, wannan abun annashuwa a yi murna, kuma kawai ki sai ki dinga nuna mun baki damu ba.
Ta ya zan kasa taya ki farin ciki? Kawai dai azarbaɓin naki ne ni yayi yawa.
Ba ni da fa burin da ya wuce in mallake shi. Shi ne fa wanda nake so. To idan ban yi murna ba me zan yi?
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Me yasa ya zaɓi ya rinƙa zuwa inda kike bayan ya san babu ɗigon soyayyarsa a zuciyarki?
Fatattuka yake yi, yana ƙoƙari ya nuna bajintarsa, yana ƙoƙari ya nuna bajintar da kowane masoyi zai so ya nuna kafin ya cimma burinsa.
Shi ba jarumi ba ne a soyayya. Idan baki san yadda jarumta take ba, ki daina ajiye ta a matsayin da bai dace ba.
Wani ji an ce Mina za ta tsaye da Jafar a matsayin wanda za ta aura ko?
A'a, baki ji da kyau ba ne, ko kuma kin sauya maganan ne yanda zai miki daɗi.
To me gaskiyar magana?
Ni babu abin da na sani, kawai dai an ce za a tambaye ta idan tana son shi, idan kuma ba ta son shi ai kin ga ya bambanta da abin da kika faɗa.
Ba wani bambanci. Ke a tunaninki za ta ce ba ta son Jabir ne?
Mu a gidan nan ba a auren dole, ita ma tana da zaɓinta, idan ta ce ba ta son sa, kin ga babu wanda zai matsa mata.
To amma za ta ce ba ta son sa ne? Amma dai tana jin shawarar ki, ki ba ta shawara mana.
A'a, ni kin san bana shiga abin da ba a saka ni ba, amma ke idan za ki iya sai ki jira idan ta shigo, kin ga sai ki ba ta shawara ko?
Kin san mama irin wannan magana ne da ita.
Wai kina ina ne tun ɗazu?
Ina nan, ai bari ne ku gama gulmar tawa sai na shigo mu yi magana.
Haba gulma, sai ka ce dai wanda ba su da magana sai taki?
Kin san an ce mana gaskiya ko a ruwa gumi yake.
Ke, ki shiga hankalinki.
Za ku fara ko? Dan Allah dan Annabi a bar maganar nan kawai.
Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi.
Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
To amma Nasir, wai me yasa ba za ka haƙura ka karɓi soyayyar Minat ba? Kai ka huta, ita ma ta huta. Ka duba irin halin da take ciki.
Afnan, halin da Minat take ciki, ni na daɗe a cikinsa. Na ma wuce inda take. Idan mutum ba shi da lafiya, magani yake nema, ba ƙarin wata cutar ba. Don haka a shirye nake duk lokacin da na samu waraka, zan karɓi soyayyarta.
To amma Nasir, ita fa wannan yarinyar da kake so, an ce so ɗaya ka taɓa ganinta, kuma har yanzu baka ƙara ganinta ba.
Ba gaskiya ba ne, don yanzu haka ina tare da ita, kuma ina ganinta. Sannan kuma ina magana da ita. Kuma ba na jin daɗin kowace murya a lokacin da nake jin muryarta. Ba na farin ciki da fitowar rana idan har ba za ta haska min ko da daidai inuwarta ne a cikinta ba. Dukkanin mafarkina ba na mafarki da kowace sura face surarta. Amma duk da haka na kasa bayyana mata sirrin da ke cikin zuciyata.
To me yasa Nasir? Ka faɗa mata mana kawai ka huta.
Wata katanga ce ta zallar ƙarfe wacce ta yi min hijabi tsakanina da ita. Tamkar mutumin da yake cike da ƙishirwa ne ya zo ya tadda tafasasshen ruwa, me ya kamata yi?
Sai ka bari ya huce.
Zan ci gaba da jira lokacin da zai huce, idan har da rabon ya sha. In kuma babu, to tabbas zan mutu da ƙishirwa.
Nasir. Ka manta da wayarka.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Assalamu alaikum. Babban yaya, barka da aiki.
Hello Kamal, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Har yanzu dai baka kawo min sakamakon aikin da na saka ka ba.
Wallahi babban yaya ba a samu saƙon ba ne. So idan aka samu zan tuntuɓe ka insha Allah.
To wai Kamal, in tambaye ka mana, wannan yarinya anya mutum ce kuwa?
Babban yaya, mutum ce mana, me yasa ka faɗa haka?
To idan mutum ce ai ya ci a ce daga lokacin nan zuwa yanzu dai an gano wace ce ita ko?
Gaskiya ne, ka san duk abin da ake gaggawan neman sa yana ba da wahala. Amma insha Allah ka yi haƙuri. Zan bi a hankali, in Allah yadda zan nemo maka ita.
Duk halin da ake ciki ya kamata a ce an ƙoƙarta an san yadda aka yi aka kawo ƙarshen wannan abu. Saboda kaga shi dai Nasir ya kasa haƙuri ya rabu da ita. Sannan kuma kan rashin lafiyarsa zai ta taso mu zo mu rasa wani hali za mu saka mu a ciki.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan in Allah yadda.
Allah ya sa mu dace.
Amin, na gode babban yaya, sai an jima.
Huta lafiya.
Kai agogo sarkin aiki, kai baka gajiya.
Alhaji Nura Eskefa, yanda na ka shigo ɗin nan in ba wasa ba yanzu ma guduwa za ka yi.
Wallahi fita zan yi saboda wani uzuri ne ya kama ni, amma kafin a tashi zan dawo.
Kai baka rabu da uzuri?
A to dama dan adam ai har ya mutu ba a raba shi da uzuri.
Ni yanzu dai ba wannan ba. Dama ina son in ganka. Wutar gidan nan tana ban matsala.
Wutar gidan tana ba mu matsala. Mutanen gidan nan suna ba mu damuwa, babu yanda za a ce mu yi 3 days ba tare da sun ba mu matsalar wuta ba. Kaga yanzu na zo na gama haɗa documents ɗina a cikin hard drive, ina so in kwashe a system, gashi babu wuta.
Yan sto mutanen ku. To shikenan. Ni bari in je in ɗauko ma laptop ɗina saboda ina da full charge, sai in kawo ma sai kai amfani da ita.
To amma don Allah kaka bar nan da ina jira, na san halinka.
A'a, ai ka san da kai ba ta ɓaci.
To ina jiran ka.
Assalamu alaikum.
Amuwa alaikum salam.
Mama, unguwa za ki je?
Na'am. Unguwa za ni yanzu, aka kirawo ni aka ce mijin yayanki ya kirawo ni ya ce yayanki ba ta da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, me ya same ta kuma wani asibiti aka kai ta?
Wallahi ban san me ya same ta ba, da alaman shi ma a ruɗe yake dan bai gaya min asibitin ba.
Subhanallah, dan Allah mama ki sauri ki je sai ki ga yaya take. Kuma in kin je kin ga asibitin sai ki kira ni in zo.
To shike. To shikenan, sai kin zo.
Mama, ki yi sauri.
To. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An tabbata da lafiya kuma. Subhanallah.
Afnan, kin san wato ofis ɗinmu ya tura mu semina wajen kwana 8.
Har kwana 8?
Wallahi. Ai mu namu kaɗan ne ma. Akwai waɗanda fa ko wajen kwana 13 ne ma ko zuwa 16 da na ga wai za su yi.
To amma a ofis ɗin naku kai kaɗai aka tura?
Ofis ɗin mai ke magana a kai daga ni fa sai Hafiz, ita kuma Zainab ƙaramin ma'aikaciya ce, a zai tura ta samina.
Har kwana 8, ka ce za ka tafi ka bar ni a cikin kaɗaici.
Ba wani kaɗaici ba, ga Minat ba sai ta zauna tare da ke. Ko kin ji ta ce ta koma gidansa Abba ne?
To, yanda na fahimce ta ma kamar ta fi son zama a nan.
To kin gani sai ku zauna, shi kuma Nasir zai riƙa zuwa ya riƙa kula da duk abubuwan da ya kamata a ci kuna buƙata.
To Allah ya kai ku lafiya.
Amin amin.
Sai dai labarin abokinka. Ka kira shi ka yi masa godiya don ya kira ni ɗazu.
Menene ke faruwa ne wai? Hotunan Kairat a cikin system ɗin Nura. How comes? Kai. Me Nura yake da hoton Kairat? Definitely I need to find out. A ina ya samu? Ita dai bata social media. Ta ce min bata da account na social media. Hi. Wow. Malam Nura Eskefa. Don Allah wani tambaya nake so yi maka. Wace ce Kairat a gurinka? Da wani matsayi kake kallanta?
Wace Kairat kenan?
Ina da wata Kairat ne ta wuce wadda nake so, wadda na shirya zan aure ta a matsayin matata, wadda na ɗauke ka na kai ka gidan satin da ya wuce? Ita nake nufi.
To me yasa zaka zo kana min wannan tambayar? Me hujjar ka na yi min wannan tambayar yanzu?
Nura, ina son san matsayinta a gurinka.
Amma Salim, me yasa ka min wannan tambayar?
Saboda ka karɓi wayata, ka ɗauki nambanta, ka kira ta ba da sani na ba. Na duba kwamfutarka, na ga hotunan ta a ciki, kuma na yi imanin a wayata ka ɗauke su. Wannan bai isa hujjar da zan tambaye ka ba?
A'a Salim, ni fa ba na ɗauki wayarka na tura hotunan Kairat da wata manufa ba ne. Kar ka zarge ni akan wani abu.
Ka yi haƙuri Nura, da wata manufa ka ɗauka. Domin na ga hotunan ta a cikin laptop ɗinka a inda bai kamata a ce ni na gansu ba. Saboda irin killacewar da aka yi musu, an musu killacewa ne ta musamman.
Na ji ka ga hotunan Kairat a system ɗina, kuma na ɗauki lambar ta a wayarka. Duk ba ƙarya ba ne. Na san na ɗauka. Amma wannan har sun kai dalilin da za ka zarge ni a kanta?
Look Nura, ni kawai na gani ne kuma na tambaya, ina buƙatar in sani. Saboda ban san in yi saurin yanke hukunci bisa zargi ko akan abin da bai dace ba. Shi yasa na gaya maka.
Gaskiya ne na kira Kairat. Amma ni ba na kira ta da wata manufa ba ne. Saboda dan na ɗauki lambar wacce za ka aura a matsayinka na aminina, abokina, ai ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Idan har da kyakkyawan niyya ba wani abu ba ne ba, ba laifi ba ne.
Na ji daɗi da ka faɗi haka, kuma da kyakkyawar manufar na ɗauka, domin ka san halina. Gaskiya ne na adana hotunanta a cikin laptop ɗina. Amma akwai abin da zan yi da su.
Akwai abin da za ka yi da su?
Mhm.
Me kenan?